Alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, jirgin ƙarshe ya zo, kuma lallai yana cikin abin da muka fi a matakin aikin da muke yi shine tsare-tsare irin na tahowar alhazai ɗin. Kuma a nawa a lissafin da ina ga kamar ba mu taɓa samun gagarumar nasarar da muka samu a wannan shekara a shekarun baya ba a irin wannan aiki da muke yi. A nasarar farko ita ce, kamar yadda ka sani, babu jirgin jihar Bauchi ko ɗaya da ya taso daga Bauchi ya sauka a wani guri sai a garin Madina. Ko bare da muka yi ta murna cewa alhazanmu sun taho Madina, akwai jirgi ɗaya da ya sauka a Jidda. To amma bana alhamdulillah kowa ya sauka a garin Madina, kamar yanzu mu ma muka taho cikin jirgin ƙarshe ɗin nan. A bayan haka, kusan yawanci zaka ga shekarun baya ran da za a tafi ranar ne ake iya samu a manna jadawalin tafiya, wato flight schedule. To amma wannan karon kusan kwana 2 ko 3 ma kafin a fara tahowa an manna jadawalin jirgi na ɗaya, na biyu, kowa ya san yaushe zai tafi. To wannan ƙoƙari ne da muke da kuma haɗin kai da muke samu na shugabanninmu. Muna kuma ƙoƙarin insha Allah wannan abin za mu ci gaba ɗora akan wannan ci gaba da ake samu.
Yanzu ofishinka na tsare-tsaren ayyukan hajji, wanne mataki kuma zai nausa tun da an gama jigila?
To alhamdulillah, kamar yadda ta faɗa, an gama jigila. To kusan kuma duk alhazanmu na jihar Bauchi da suka taho sun gama kwanakinsu na zaman Madina, sun tafi garin Makka. Ina zaton saura mu ne da muka iso a yau. To insha Allahu aiki na farko dai shine mu ci gaba da ƙoƙarin ganin cewa alhazanmu sun yi kwanakin da ya kamata su yi a nan, an kuma sa su a cikin motoci, an samar musu wannan ID card na Nusuk domin su ɗau hanya zuwa Madina, wanda sai kowa ya tafi. Kamar yadda ban bar Bauchi ba sai da kowane Alhaji ya bar Bauchi. Yana cikin aiki na, ba zan bar garin Madina ba sai kowane Alhaji na tabbatar ya bar garin Madina, sai ko mu ma mu nemi mota ko kuma mu nemi hanyar bin ku zuwa garin Makka insha Allah. To in an je garin Makka, kamar yadda aka sani, shirye-shirye ne na fita aiki, duk da dai akwai 'yan sauran kwanaki. Domin muna ga kamar wannan din ma a wani advantage ne ko ci gaba ne alhazan jihar Bauchi suka samu, don za su yi ta gabatar da ibadar su cikin sauƙi kafin gurin ya cunkushe, sun samu su yi umarar su, a yi ta jigilar kuma zuwa salloli biyar kamar yadda ya kamata a yi kafin kuma a fara shirin fita aikin hajji. To nan ma wani aiki ne gagarumi wanda a kowa ya sani duk duniya ce za ta haɗu, so mukan yi shiri na musamman ganin cewar su alhazanmu na jihar Bauchi an sama musu a tanti tanti wanda ya dace da su, kuma an sama musu masu dafa musu abinci kamar yadda aka tsara a Mina da kuma Arfa. To in an yi zaman Mina da Arfa nan kuma insha Allah an ka gama waɗannan kwanaki, za a dawo garin Makka. Daga an dawo, abu na gaba insha Allah shine rabon jakuna da auna jakuna da kuma rabon dukkan abubuwan da Allah ya sa aka samu na alkhairi da gwamnati ko kuma mai girma gwamna ake ba wa alhazai. To in Allah da daga nan kuma sai mu fara kamar yadda aka zo, haka kuma za a shiga aikin komawa gida. To alhamdulillah, abin da dai muke faɗa shine muna aiki cikin gagarumar nasara, muna ganin alamar nasara a cikin aikin hajjin bana, kuma da yardar Allah za a yi aikin hajjin da kowa zai ji daɗi, zai gabatar da ibadarsa cikin kwanciyar hankali, cikin nutsuwa. Kuma muna addu'a Allah ya karɓi dukkan addu'o'i da za mu gabatar.